Sunana Honorable Mika'ilu Abubakar Kowa Kaɗai, kansila mai wakiltar mazaɓar Magajin Gari Bisa Sokoto Local Government. Kamar yadda jama'a suka gani, wannan tallahi da na shirya ba yau ni saba ba. Kowace shekara an shirya tallahi domin taimaka ma al'umma da kuma ƙara ƙarfafa 'ya'yan jam'iyyar APC domin kwaikwayo da irin jagorancin da mai girma Sarki Yamma da kuma mai girma gwamnan jihar Sokoto da jagora na abin alfahari na, mai gidana Alhaji Murtala Abdulkadir Ɗan Iya.
Jama'a, barkar ku da warhaka, ga takaitattun labarai daga nan kamfanin ɗan wasa Movies Sokoto tare da ni Ruth Manu. Biyo bayan kiraye-kiraye da gwamnan jihar Sokoto Dr. Ahmad Aliyu Sokoto da kuma jagoran jam'iyyar APC a jihar Sanato Aliyu Magatakarda Wamakko, Sarkin Yamman Sokoto, suka yi na cewa 'yan siyasa su riƙa tallafawa masu biyayya ga jam'iyya. Alhaji Mika'ilu Abubakar Ƙofar Kaɗe, kansila mai wakiltar Magajin Gari biyu ƙarƙashin ƙaramar hukumar Sokoto ta Arewa, ya amsa wannan kira ta raba tallafin kayayyaki da kuɗi domin rabawa al'umma. Wakilin mu Zayanu Kilisa ya aiko mana da rahoton cewa kayayyakin da aka raba sun haɗa da kuɗaɗen tallafi na naira miliyan 5, a tamfuna da sauransu. Waɗanda suka amfana da tallafin sun haɗa da matasa da 'yan jam'iyya matakin farko na ƙaramar hukuma, jam'iyya mataki na biyu na mazaɓar Magajin Gari B, mata da dattawa na Magajin Gari B, 'yan anguwa, ƙungiyoyi na yankin da dai sauransu. Da yake jawabi a wajen taron, wanda ya ƙaddamar da shirin, Alhaji Mika'ilu Abubakar Ƙofar Kaɗe, ya bayyana cewa wannan tallafin ba shine farkonsa ba wajen ƙoƙarin ganin an tallafawa al'umma, musamman a wannan lokaci na shirin bikin sallah. Ya ƙara da cewa wannan ƙoƙarin yana da nasaba da irin shawarwari da jagoranci da jagoran siyasar jam'iyyar Sokoto Sanato Aliyu Magatakarda Wamakko ke bayarwa a kowane lokaci na ganin an ƙarfafa wa al'umma tare da taimaka musu. Ya kuma ƙara da yabawa gwamnan jihar Sokoto Dr. Ahmad Aliyu Sokoto bisa irin namijin ƙoƙari na ganin tabbatar da inganta rayuwar al'ummar jiha. Shugaban mazaɓan Gari B kuma shugaban haɗakar ƙungiyar Sarkin Yamman Sokoto tsohuwar tafiya, Alhaji Kabiru Mai Kandu, ya bayyana wannan shiri a matsayin abin ayaba. Ga dai abin da ya shaida wa wakilinmu.
Yau alhamdulillahi runwa 49 ya ɗauko, kowace runwa ya ɗauko mace guda da exco 27 na mazaɓatai da elder ɗin mazaɓatai. Ya koma ya ɗauko ƙungiyoyi na mata sama ga mace 40 gehe, zai ba su tallahi gaba ɗaya. To alhamdulillahi, shugabannin matasa ya ɗauko su ya sa cikin tsarin tallahi. To abin da muka gode ma Allah, kansala yau ya yi abin da ko ciyaman na ƙaramar hukumar na gwamnatin da ta gabata bai yi irin wanda ya ba. Kuma alhamdulillah, abin da na gode ma Allah, ya Mika'ilu Abubakar ya yi kamsala gwamnatin da ta gabata, yau kuma ya dawo kamsala. Yau gashi ya yi abin da ko ƙaramar hukuma ta ba ta yi ba, bisa ga kiran da mai girma sanata ya yi da kuma amfanin da Allah ya bamu cikin gwamnatin mai girma gwamnan jihar Sokoto. Yau ga kamsala ya yi abin da ko ƙaramar hukumar da ta gabata ba ta yi ba. To wannan abin alfahari na gare mu, mu gode ma Allah, kuma mu yi godiya ta musamman ga babanmu mai girma sanata. Muna roƙon Allah kwanuka ne da suka rage, Allah ya ƙarasa musu albarka.
Sauran masu jawabi, ciki har da Alhaji Shehu Kwamfuta, Malam Bashar Abdulkadir Ɗan Iya da kuma Malam Hassan Ladan, sun bayyana farin cikin su na ganin yadda mutane suka amfana da wannan tallafin, musamman wannan lokaci, domin ƙarfafa haɗin kai da ci gaban al'umma. Ga dai kaɗan daga cikin tattaunawan da suka yi da wakilinmu.
Game da kiraye-kirayen da yake ko mai girma gwamna, arzikin gwamna, game da shi ma irin hoɓɓasar da yake da kiraye-kirayen da yake da taimakon da yake ba su a gwargwaro cikin wannan watan mai alfarma, inda sukan yi kiraye-kiraye na a taimaka ma al'ummar wannan jam'iyya a gwargwadon halin abin da kowa mutum ke iya yi. Kuma shi wannan kansila ya sadaukar da abin shi da dukiyarsa da lokacin shi na ganin an taimaki al'ummar wannan mazaɓa, inda ya zaƙulo mata ɗaiɗaiku a kowace runwa ta wannan mazaɓa da kuma dattawa na wannan mazaɓa da kuma shugabannin wannan mazaɓa domin ya ba da tashi gudunmawa ga al'ummar wannan mazaɓa don ci gaban wannan jam'iyya.
Dan wasa, na ji daɗin wagga tambaya da kai min. Alhamdulillah, na ga irin yadda honorable kansila ya tura waɗanga abubuwan, kaga ga mutane na an hito shawa. Kuma muna ƙara godiya ga mai girma gwamnan jihar Sokoto irin goyon bayan da suka ba su da taimakon da suka yi musu ga wagga tahiya. Kuma alhamdulillah, muna ƙara godiya ga jagoran tahiyar Sokoto, mai girma Sarkin Yamma. Kuma muna ƙara godiya ga mai girma MD Alhaji Murtala Abdulkadir.
Dama su suna kwaikwayo da irin abubuwan da Murtala Abdulkadir ke yi na alheri.
Ba shakka, idan ka duba ka ga abubuwan da ka faruwa da lokacin da mai girma Ahmad Aliyu ya zama gwamna, to ka tabbatar cewa da ce sarki ba zaɓo mutane jagora wanda ya cancanta bisa ga irin gudunmuwar da aka ba 'ya'yan jam'iyya. Abinda gwamnati ta shuɗe, ba kansila ko kwamishina, kai ko wanda ya yi kwamishina bai iya irin abin da kansilar gwamna Ahmad Aliyu ya yi. Da haka muna roƙon Allah Subhanahu wa Ta'ala su ƙara sa gwamnati ta Ahmad Aliyu albarka da mai girma sarki man jihar Sokoto da dukkanin jagoran jam'iyyar APC na jihar Sokoto da ƙasa baki ɗaya. Muna fatan wannan abin da gwamnatin Ahmad Aliyu gaba suwa ga 'ya'yan jam'iyya ba dare ba rana ya kaddari alheri ya ta sauka, su kuma waɗanda aka ba alheri su yi taimako al'ummar su. Muna roƙon Allah ka sa wannan da zan samu taɓe ga kansila da kuma al'ummar jihar Sokoto bisa ga irin gudunmawar da suka ba zuwa.
Daga ƙarshe ina miƙa godiya ga Allah Subhanahu wata'ala da ya bani wannan dama na gudanar da wannan aiki na alheri, da kuma godiya ta musamman ga mai gidana Alhaji Murtala Abdulkadir Ɗaya, wanda kullum ba dare ba rana kowa ya sani bai da aiki in ba taimako al'umma ba. Kuma kullum abin da yaka kira gare mu, duk wanda abu yake ɗan kaɗan ka ɗauka ka ba jama'a, shi an riba ka kuma shi a girma. Kamar yadda jama'a sun ha gani, waccan shekarar na gudanar da wannan program, amma ko rabin wannan bai ba. Ga yadda ikon Allah yau mun taho, abin kuma ya ci gaba. Ina roƙon Allah ya sa in gadi mai gidana da duk shekara abi ne ƙari ya kai, ni ma Allah ka sa a duk shekara Allah shi min hanyar da abin da nika ya ƙaru.
Wasu daga cikin waɗanda suka amfana sun yi godiya tare da roƙon Allah Subhanahu wa Ta'ala ya saka wa Alhaji Mika'ilu Abubakar Ƙofar Kaɗe da albarka mai yawa.
Allah ya saka da alheri, Ubangiji Allah ya shi mana gaba da wannan mazaɓa da alheri ne. Allah ya sa aƙiba jiki, Allah ka sanya alheri. Ubangiji Allah shi ƙara sanya mai riƙon jama'a, Allah shi ƙara hore mai adalcin da yake, Allah shi ƙara hore mai yayi. Dan darajar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam.
Ƙarshen takaitattun labarin kenan daga nan kamfanin ɗan wasa Movies Sokoto tare da ni Ruth Manu.